Wani bawan Allah ne ya yi makwabtaka da arne. Shi ko wannan musulmi, in ya tashi da safe Kur'ani, da rana Kur'ani, in zai kwanta da daddare Kur'ani. Shi wannan arne she ya yi hushi, ya damu, kama ana damun shi da waka, wai Kur'ani na waka ne. Shi rikicin duniya duk ta kare kansa. Watan shi ya zo zai kwanta da problem, shi wannan kuma ya sa Kur'ani, ya kasa kwana, ya yi ta surutu wa hamidudo yana damuna, wani irin mutum kenan. Jama'a, wallahi tallahi, Kur'ani na hannun musulmi, amma musulmi bai san value Kur'ani ba. Har wa yau ba mu san value Kur'ani ba. Kur'ani yana tare da kai, amma baka san darajar Kur'ani ba. Wannan mutumin yana damuwa, wai ana damun shi da karanta Kur'ani. Arne ne. A kwana a tashi, sannu sannu, she ya zo yanzu she yana jin daɗin Kur'ani da ake karantawa, yana jin daɗi. To daga cikin jin daɗin she kwana ya ɗauke shi. Ana na ana na ana na ana karanta Kur'ani, daga cikin kwanan she kwana ya ɗauke shi. Me yasa? She yana ganin kaman Kur'anin na bari yana samun kwana, amma shi ya ɗauki wai waka yake, music. She da ya fara sabawa da karanta Kur'ani, sauraron she, shi wannan mai Kur'anin she ya tafiya kamar sati ɗaya bai zo ba. Wannan arnin she ya damu, ya damu, me yasa yanzu ya bar jin ana karanta wannan music? Ran da ya dawo she ce mai, "Wane, na bar jin ka." Ce, "Na yi tafiya ne." "Haba, shi yasa na bar jin music da kake bugawa. Music nan ya bari wallahi in na zo zan kwanta ina jin music nan ina jin daɗi ne, yana bari ina feel, amma da kace ka sa ni cikin problem, in yayi ka fara bugawa don ina so kullum." Ana nan kwana ɗaya kwashe ya ce, "Wani, na san dai ka yi tafiya." Wai eh, i hankuri da Allah, music nan sai mini wani, ko da ka yi tafiya ni ma in ta sawa ina jin abina. Qur'ani kenan. Wannan sai je kawo mai kasetin Qur'ani daban-daban daban, sai bashi. Ba shi arni na ta sawa ba, yana ta sawa kullun ya sa. Shirin sai ce mai, "Kai, musician kan nan ya iya waka sosai, ya sunan shi ne?" Sai ce, "Ba music bane, Qur'ani ne." Sai ce, "Oh, so wanga shine Qur'anin ku na?" Wai eh. "Ah, to ya zan yi in gane?" Sai ce, "In ka gane Qur'ani sai ka shiga musulunci." Ya ake shiga? Sai gwada mai kaza da kaza ka ce to ya ji. Da ya je gari washe gari sai je so jallabiya da hulla da tasba da jadduman sallah. Sai ce, "Na zo ni ma ka kai ni in zama musulmin nan." Me yasa? Saboda Qur'ani. Sai sa Allah ce, "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha?" Zuciyarmu akwai murfi ne da har wa yau Qur'ani bai iya sake rayuwa. Duba, arna na amfani da Alqur'ani, amma kai musulmi baka amfani da Alqur'ani. Shekaran jiya daga Belgium da na tafi, mun kai cikin Belgium daidai sallar magariba ya kusa, an ka kai mu masauki. Muna sauka mota, ana sanyi ne sosai. Da saukan mu mota sai samarin nan suka tarbe mu, suka ce, "Malam, kuna da tasba? Dama ga tasba mun rataya jikin madubin mota ciki, wai to mu nemo Kur'ani." Shi ce, "To yau ga sabon labari zan gani." Wai mu ɗauki Kur'ani mu aje kan dashboard mota daga ciki. Sai muka fito da Kur'ani muka aje, ga tasba. Da muka wuce sai na tambaye su, menene sirrin a ajiye Kur'ani kan dashboard? Suka ce, "Malam, nan unguwan ana fasa mota a sata kayan mota. To amma idan an ka fasa mota, ko in an ka zo da a fasa, da an duba an ka ga Kur'ani na kan dashi, a ce a wannan mota motar musulmi ne, ba a tabawa." Yanzu arnan da ke unguwan sai suka gane, a'a, wanda ya aje Kur'ani kan motarsa ba a fasawa. Ba shi arnan unguwan ba kowa ya je sai Kur'ani yana ɗorawa kan dashboard ba. Daga Belgium. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Da mun samu sabani mai yawa. Qur'ani ba abin wasa bane, maganan Allah ne. Ku bari mu rike shi da hannu biyu. In ana karantawa mu yi shiru, mu yi nazari. Wallahi Qur'ani ya shiga cikin zuciyarmu, ya sake mana rayuwa. Wannan tambihi ne kaɗan da na kawo saboda mu san value, mu san darajar abin da maluma suke karanta mana, kuma mu yi aiki da abin da malamai suke karanta mana. Muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani. Magana na kaɗan, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce idan ranar tashin alkiyama ya kai, da mazanmu da matanmu muna tsaye fili ɗaya kuma tsirara, ba riga, ba wando, ba kaciya. Wannan rana na Aisha ta tambaye manzon Allah, shin ma'aikin Allah, da maza da mata wuri ɗaya muna tsaye tsirara? Manzon Allah ce na'am. Ma'aikin Allah, muna kallon juna? Annabi ya ce na'am. Amma annabi ya ce, Aisha, wannan ranar in ya kai, namiji na tsaye ya manta ma kamar shi namiji ne.
Mace tana tsaye ta manta ma ita mace ce. Kan kai ka nisa, ka dubi in an ka je aikin haji, idan an ka zo tawafil ifada, a lokacin da harami ya matsu, an kai cunkoso, wallahi mace na kusa da kai kuna labbaik Allahumma labbaik, ba ka sanin mace mai ke kusa da kai, balle filin ranar tashin alkiyama. Annabi ya ce wannan ranan, domin jama'an da muke zaune a nan, misali mutanen da muke New Boy Town, duka mun san kanmu, kowa ya san kowa unguwan ga. Duk musulmin da ke nan, in dai musulmin kirki ne, to ya san musulman da ke unguwan ga, ya san su. To haka nan ne ranar tashin alkiyama za mu haɗu mu duka, ga 'yan New Boy Town, ga 'yan Nima, ga 'yan Mamobi, ga 'yan kaza, kuma kowa ya ga ɗan uwansa, kuma ya gane ɗan uwansa. Na gane Alhaji Mijin Yawa, ya gane ni. Na gane Alhaji Garba, a malam ne, eh, Alhaji Garba ni ne, amma ranar bai cewa malam ne domin ta kansa yake. Mun ga juna, mun fahimci juna, muna tsaye. Daga cikin jama'an da muke rayuwa da sunan da mu zo ba mu ganin malam wani, Alhaji wani, hajiya wance, Alhaji wani, ba mu ganin su cikin filin kiyama. Ba su tare da mu, kuma ba su cikin filin kiyama. Hankali sai ya tashi, muna yawatawa, muna bincika, ah, malam, kaga Malam Sani? Wallahi ban gan shi ba. Ah, kaga Malam Abubakar? Wallahi ban ga Malam Abubakar. Kuma filin kiyama muna tsaye, ba mu gan su ba, ba su gan mu ba. Malam, hankalinmu ya tashi, she jama'a su tambaye Allah, ya Rab, aina fulanun wa fulanun wa fulanun lam narahum ma'ana? Allah, ina wani, ina wani, ina wani, ina wance? Allah, ba mu gan su tare da mu ba. Allah, ina ka kai su? Sai Allah ce, laqad adhaltuhumul jannata sirran. Ni Allah na sa su aljanna a ɓoye. Subhanallah, na sa su aljanna a ɓoye. Kamar mun tambayi Allah, me yasa ka sa su aljanna a ɓoye? Sai ya ce, li'annahum abaduni sirran, saboda sun mini bauta a ɓoye, sai yasa ni ma Allah na sa su aljanna a ɓoye. Ibada, bautan Allah ɓoye, ba da fili ba. Idan ana cewa ibada a ɓoye, ba sallah kaɗai ba ne za ka yi ya zamo ibada. A'a, duk wani aikin Allah da za ka yi na alheri, yi shi tsakaninka da Allah, ba she mutane sun sani ba. In da ka yi sadaka, yi sadaka tsakaninka da Allah. In da ka yi ma wani alheri, yi alheri tsakaninka da Allah. In da ka yi ma wani nasiha, jawo shi lungu, yi mai nasiha saboda Allah. In da ka yi sallah, ka yi sallah saboda Allah. In aikin haji da ka yi, ka yi kominka tsakanina da Allah a ɓoye. To kiyama kuma Allah ya kai ka aljanna a ɓoye. Nan rayuwar duniya akwai 'yan VIP. In ma airport ka je, akwai hanyar da waɗansu za su bi, kai ba ka bi. Akwai hanyar 'yan VIP. Wallahi kiyama ma akwai 'yan VIP. Kiyama akwai VIP waɗanda Allah zai bar a macin su a kai su aljanna, kowa bai ganin su. Ba ka ganin su, ba su, ba ruwanka da su, ba ruwanka da kai. Suna su rinka tambaya, ba an ce akwai siraɗi ba? A ce ai ina, ai kun wuce tuntuni. Saboda mai? Sun yi wa Allah ibada kuma a ɓoye, kuma kowa bai gansu ba. Allah ka sa muna daga cikinsu. Wa'annan mutane ne Allah ya yi magana a hadisul qudsi, ya ce, innali ibadan yuhibbuni wa uhibbuhum wa yashtaquna ilayya wa ashtaqu ilayhim. Inda Allah ce, ina da waɗansu bayina suna so na, ni ma ina son su, suna marmarin su zo, ni ma ina marmarin su zo wurina. Ina mai kabbara? Ce Allahu akbar. Nan ne wurin kabbara. Innali ibadan, ina da waɗansu bayi suna so na, ina son su, suna son su zo, ni ma ina son su zo wurina. Bayin Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim Halilu Rahman, da lokacin mutuwan sai kai, Allah ya ce ma mala'ika mutuwa, je ka amso min ran Annabi Ibrahim. Da mala'ika mutuwa ya zo wurin Annabi Ibrahim, sai ce, me ka zo yi? Inji Allah, wani zo an shirin kai ca ko ma ka ce ma Allah ba ya ce ni abokin shi ba ne. Tunda ya ce ni abokin, abokin kuma na kashe aboki, ya dai kashe na, ni abokin shi ne. Mala'ikan mutuwa ce, ya zace ga abin da Annabi Ibrahim ke cewa, wai kai ka ce shi masoyinka ne, yaya masoyi zai kashe masoyi? Sai ce haka ne. Gaya ma Annabi Ibrahim, yaya masoyi kuma bai son zuwa wurin masoyinsa? Da an ka gaya ma Annabi Ibrahim haka, masoyi wai me yasa baka son ka zo wurinsa? Sai ce, in dai za ni wurin masoyina, mala'ika mutuwa wallahi mu tafi. Yashtaquna ilayya wa ashtaqu ilaihim, suna marmarin su zo wurina, ni ma ina marmarin zuwansu. Allah, yaya suke? Sai ce, iza jannahumul lailu nasabu ala aqdamihim faminhum baqi wa shaqin wa muta'awaw.
Idza janna humul layl, wai idan dare yayi musu. Kaga mutanen da Allah ke so, suna son Allah, Allah yana so su. Wai idan dare yayi musu, janna humul layl, an buga 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, kamar yadda Malam Sani ya mana karatu, jikinka na manne da matanka, amma ka tashi, janna humul layl, dare yayi, ka tashi ka manta da ita, ka zo ka tsaya kan abin shimfiɗa. Nasabu ala aqdamihi, ya zo ya tsaya kan abin shimfiɗa, yana tsaye kan ƙawakunsa. Daga cikinsu bakin da ka ji wani yana kuka cikin dare. Me yasa yake kuka? Yana tuna jiya yayi sabon Allah. Sai sa nake cewa idan yau kaga kanka Allah ya taimake ka, ka zama dan sunna, kana karatun sunna, kana jin wa'azin sunna, kana aiki na sunna, wallahi bar aibata wani, Allah na iya sake al'amari ka zama wani abu. Wallahi mu kiyaye, wallahi mu sa hankali. Yau da ni da kai jiya fa, jiya ni ba Malam Bashiru ba ne garin ga, she yau na zamo Malam Bashir. Kai ma Alhaji Garba, jiya ba Alhaji Garba ba ne, she yau ka zo ka zamo Alhaji Garba. Haka nan ne su Alhaji Mijin Yawa, jiya mu duka ba haka nan muke ba. Yau she Allah ya kawo mu wani matsayi, wani daraja. Ashe ya kamata kada mu manta da abin da muka yi jiya. In ji Allah ce, kazalika kuntum min qablun famanna Allahu alaikum. Ni da kai haka muke jiya, amma yau she Allah ya sake mu, ya yi mana ni'ima, ya yi mana baiwa, ya ba mu abin da ba mu zauna mun yi tunani da mu samu ba. Shi yasa baki suna kuka, suna tunawa jiya na sha giya, jiya na yi barna, jiya na yi sata, jiya na ci amana, jiya na yi kaza, jiya na yi kaza. Yau she Allah ya fidda kai, ya zo da kai farfajiyan tuba. Ashe ya kamata ka yi kuka, kada ka manta da laifinka na jiya. Baka da garanti wannan, ba wanda ke da garanti. Jiya ka sha giya, yau kai istighfari. Wa ya gaya maka Allah ya anshi istighfarinka? Kowa ya gaya maka Allah ya yafe maka? Naka ne ka yi laifi, ka zo astaghfirullah, Allah ya ce i ni ke da karɓa. Ya yu kai ya ce ban karɓi ba, ba inda kuma za ka kai Allah. Ko kana da wani kotun da in Allah ya ka ce to yanzu yanda Allah ya yi nan ya kamata ni ma in kai Allah, ina za ka kai Allah? Wai wani bawan Allah ne ake bani labarinsa lokacin da wannan jarabta ya zo mana, waɗansu suka zo gaida mu. Shi ya ce wani bawan Allah ne yake zuwa Burkina Faso ya so dabbobi. Da ya je so layya, ya je so dabbobi, babban mota, an ka tsallako Burkina, an ka kai Boko Bolga har Tamale. Ana kusa kaiwa an kada dabbobin nan su duka suka mutu. Kai, wannan bawan Allah don kuɗin da ya saura bayan Allah an ka taimaka mai, ya shiga lori kuma ya koma. Bayan ya koma, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ya ɗauko yana zuwa kuma daidai kuma dabbobin ga duka suka mutu. Yanzu ba abin da zai yi. An ka zo ana ce mai wani i haƙuri, wani i haƙuri, ƙaddaran Allah ne. Ce naji, na haƙura ba komi, na haƙura ba komi. Shi ce manna da tambaya, don Allah ku gwada min wani laifi ne guda mai kyau wanda in na yi ma Allah zai mai ciwo. Subhanallah. Watan shi wata an bata mai rai, shi ma a gwada mai laifi guda mai kyau wanda in yayi shi ma zai damu Allah. An ka ce ba saboda rashin imani da aƙida. Idan jarabta ya samu bawan Allah, in ba kana da cikakken imani ba, shi ka faɗa cikin wani hali. Sai sa bayin Allah suna kuka saboda laifin da suka yi da irin kurakuran da suka aikata. Daga cikinsu akwai wanda ke kai ƙara ma Allah, Allah biya mini buƙata, Allah kai mini kaza, Allah abu kaza nake so. Wani kuma na nan ya ɗora hannu kai yana hawaye, yana neman kusanta da Allah subhanahu wa ta'ala. To wa'anga bayin Allah, Allah ya magana su a cikin suratul Zariyat aya 14, Allah ya magana su a cikin suratul Sajda aya 14, Allah ya magana su a cikin suratul Rum aya 9, Allah ya magana su a cikin suratul A'raf aya na 86. Duka Allah ya magana wa'anga bayin Allah. Suratul Zariyat aya 14, Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun ahidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Innal muttaqin, waɗanda suka bi Allah da gaskiya, waɗanda suka kare kawunansu, waɗanda suka tsare kansu da iyalinsu, waɗanda suka tsaya kan karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almuttaqina, masu tsoron Allah, waɗanda suka bi Allah da taqwa. Inji Imamu Sayyidina Ali da ya zo makarantarsa yana karantar da kalma na attaqwa, ya ce attaqwa ana samun ta kalma huɗu ne: khawfun min aljalil wa amalu bi tanzil wa rida bil qalil wal isti'dad li yawmir rahil. Wannan shine ma'ana alkalma na Taqwa, tsoron Allah, haufun min jalil. Ko ina kake ka nuna tsoron Allah. Ba Allah masallaci kaɗai yake ba, masallaci ba Allah masallaci kurin yake ba. Domin yau imanin mu da tsoron Allah masallaci ne. Allahu akbar, mutum yayi wani abu haka yayi shuru, Allahu akbar, wai ya zo masallaci yana ganin Allah. Amma da ya riga ya fita masallaci, ka rantse da Allah kamar ba shine ke masallaci yake tawadu'u yake muryar Larabawa ba. Yana ganin Allah na masallaci, amma in an ka je wajen masallaci ba Allah, ya iya ya duk tsiyan da yake so.